Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan karan kuma mun zo muku da magani ne na sanyi ga wanda sanyi ya hana masa kuzari, musamman maza. To, wannan magani yana da matuƙar mahimmanci, sannan kuma yana da sauƙi wurin haɗawa. In ka tashi, abin da za ka nema shi ne za ka nemi namijin goro aƙalla guda uku. Idan ka same shi, za ka niƙe shi ko kuma ka samu blender haka, irin abin da mata suke goga kamar karas haka ko wani abu, sai ka goga shi, ka goga, sai ka tabbatar ka goga shi ya yi laushi gaba ɗayansa, sai ka zuba shi a cikin kofi. In ka zuba shi a cikin kofi ƙarami, sai ka kawo ruwa, aƙalla ruwan nan kamar rabin kofi, kar dai a ce kofin ya cika. Sai ka sa cokali a ciki haka, sai kai ta juyawa, kai ta juyawa, kai ta juyawa, kai ta juyawa. To, da ka tabbatar ya juyu ya haɗe jikinsa, sai ka samu rariya mai laushi, sai ka tace ruwan. Da zarar ka tace wannan ruwan, sai ka samu lemon tsami. In ka samu lemon tsami, sai ka yanka ka ɗan matsa shi a ciki guda ɗaya. Sai ka samu zuma kamar cokali 4, sai ka zuba. Idan ka samu wannan zuma cokali 4 ka zuba, sai ka juya shi, ka juya shi, ka juya shi sosai, ka tabbatar ya haɗe jikinsa. To, za ka samu wannan maganin ka shanye shi gaba ɗayansa a lokaci ɗaya. Da izinin Allah za ka ba wani labari, sannan kuma za ka tabbatar cewa wannan haɗi yana aiki yanda ya kamata. Za ka same shi a haka, idan ka haɗa shi aƙalla ka sha sau ɗaya yau, gobe ma ka sha sau ɗaya, jibi ka sha sau ɗaya, har izuwa lokacin da ake ganin an samu biyan buƙatar da ake nema. Wannan haɗi, haɗi ne ingantacce kuma sahihi, sannan kuma yana aiki nan take ba sai an ɗau wani tsawon lokaci ba. Aƙalla dai mutum ya sha shi kamar da yamma haka a kowace rana yake buƙatar zai amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Kada a manta a danna subscribing, sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.